Wallazina amanu fil hayatid dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah maɗaukaki ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, lallai muna taimakon manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani. Allah ya tabbatar yana ba da taimako ga manzanni da ya aiko, kuma ba manzanni kaɗai ba, ya ce wallazina amanu, waɗanda ma suka yi imani Allah yana ba su taimako. Idan muka lura, Allah ya faɗi wannan ne a bayan ya ba mu labarin wani mutum mumini daga cikin iyalan Fir'auna wanda ya yi ta ƙoƙarin ba da kariya ga Annabi Musa alaihi salam. A ƙarshe mutanen Fir'auna sun yi ƙoƙarin cutar da shi, amma sai Allah ya kare shi. To kaga kenan ya nuna maka ba wai annabawa ne kaɗai suke samun taimakon Allah ba. Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani suna samun taimakon Allah. Kar ka ɗauka sai manzanni kaɗai, kuma kar ka ɗauka a lahira ne kawai. Allah ya ce fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Allah ka samu na cikin waɗanda suke samun taimakonka. Don haka kar ka ɗauka wai ai Allah bai taimakawa sai manyan bayi. A'a, ai abin da Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani suna samun taimakon Allah fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da shaidu suke tsayawa. Yana nufin ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama ita ce ranar da ake kiran shaidu su ba da shaida saboda karɓan hakoki. Wannan ya nuna cewar duk mutumin da ya imani ya maida damuwarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya tabbatar yana ba da taimakonsa ga kowa. To amma ayat tana da mushkila guda wanda al-Imam Tabari ya yi mana ishara a kanta a tafsirin shi. Al-Imam Tabari, in ka dubi tafsirin Ibn Jarir, wato Jami'ul Bayan, wannan ayat da muka karanta yana mujallar na 21 shafin 401, ya ce to amma idan kamar yadda Allah ya faɗa, wannan ka'ida ce, inna lanansuru rusulana, lalle muna taimakon manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani a nan duniya, Allah ya ce kuma da lahira. Sai al-Imam Tabari ya ce to amma idan muka dubi tarihi za mu ga kamar akasin haka. Misali shine kada alimna anna minhum man qatalahu a'da'uhu, hatta daga cikin manzannin ma akwai wanda makiya Allah sun kashe shi, wa masalu bihi, wasu sun wulaƙanta gawar ma, kamar misali annabi Yahaya da babansa annabi Zakariya. Sai ya ce wa minhum man kharaja min bayni azhurihim imma muhajiran, akwai wanda manzo ne kuma babban manzo, amma ƙarshen tabarin kafiran yayi, ya gudu ya bar garin. Kamar misali Annabi Ibrahim, kaga ya gudu ya ƙaura ya bar Iraq, don asalin ƙasarsa kenan ƙasar Iraq, ya bar ƙasan. Wa imma wani kuma ƙauran da ya yi ba a nan duniya ba ne, aka ɗauke shi aka kai shi sama, shine kamar annabi Isa alaihi salam. Shine sai al-Imamu Tabari ya ce fa aina nusratu fi duniya, to ina taimakon Allah da ya faɗa mana a nan, ina muke samun ta a nan duniya? Tun daga waɗannan mutane ya ce yana taimakon manzanni, ga annabi Zakariya, ga annabi Yahaya kashe su aka yi, ga Annabi Ibrahim ya gudu ya bar ƙasan shi, ga annabi Isa ɗauke shi aka yi. Ta ce to ina taimakon? Kuma wannan abu ne muhimmi, saboda in baka sani ba to makiya Allah sai su doki hankalinka su nuna maka cewa Alƙur'ani yana da tufka da warwara, alhali kai ne fahimtar ka bata baka ba. Shine sai al-Imam Tabari ya ba da amsa guda biyu, domin da yawa zaka ga, kuma ba annabawan kaɗai ba, har zuwa yanzu ma zaka ga mutum mutumin ƙwarai ne, amma wasu azzalumai su kashe shi. Mutumin ƙwarai ne, ba mamaki ma limami ne ko mai wa'azi, Amma a samu azzalumai sun kashe shi, sun ƙwace mai dukiya, kuma sun yi tafiyarsu, kaga sun ci bulus. To ina taimakon da Allah ya alkawari zai ba wa muminai a duniya, ina yake? Sai ce amsa guda biyu ne. Amsa ta farko, an yakuna al-khabaru kharaja amman wal muradu bihi al-ba'd. Asali a tsari na larabci, wa hadha sa'imu fi lugha, a tsari na larabci mutum yana iya a ringizo ya faɗi magana ya yi nufin kowa da kowa, alhali kuma ba kowa yake nufi ba, wasu ne yake nufi. A tsarin larabci yana zuwa da haka. Saboda haka kamar yadda Allah ya ce muna taimakon manzanni, muna taimakon masu imani, kaga ya faɗa gaba ɗaya, amma a tsarin larabci ba duka yake nufi ba. Allah yana nufin muna taimakon wasu manzanni, muna taimakon wasu masu imani. A tsarin larabci al-Imam Tabari ya ce wannan ya dace, saboda larabawa sukan yi haka, sai a haɗa magana gaba ɗayanta alhali kuma ba duka ake nufi ba. Akwai hadisin Mahmud bin Labidin wanda a cikinsa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnani ya karahuhuma Ibnu adam, akwai abubuwa guda biyu waɗanda ɗan adam baya son su, ɗan adam baya son su, amma kuma su ne alkhairi ga rayuwarsa. Da sai annabi ya ce ya karahul mauta, shi ɗan adam baya son mutuwa. Sai manzon Allah ya ce wal mautu khairul lil mu'min min al fitna, alhali mutuwa ta fi alkhairi ga mumini akan fitina. Mutuwa ta fi alkhairi ga mumini akan fitina. Kuma wannan gaskiya ne, saboda haka yasa annabi yake ta roƙon Allah, wa idza aradta bi ibadika fitna, in kayi nufin fitina ga bayi, fatawaffani ilayka minha ghayra maftun. Allah ka amshi raina tun kafin fitinar ta samu aƙida na. Saboda haka yasa mutuwa ta fi fitina. Gwamma ka mutu akan fitina ta samu imaninka, mutum ya zama munafi ko ya zama kafiri, aikin da duk yayi a rayuwarsa Allah ya rusa. So kaga annabi ya ce don haka mutuwa tana zama alkhairi ga mumini fiye da akan fitina. To kaga a nan annabi ya faɗa mana mu akwai abin da muke so, amma ba shine mafi alkhairi ba. Shi abin da Allah yake so shine mafi alkhairi. Mu ba mu son mu mutu, sai manzo Allah ya ce ko mutuwa tafi alkhairi ga mumini akan fitina da za ta samu imaninka. Wa yakrahu qillatal mali, dan adam kuma bai son dukiya kaɗan. Shi dan adam yana son ya samu dukiya da yawa da'iman, komai yawan abin da aka bashi sai ya nemi ƙari. To amma sai annabi ya ce wa qillatul mali aqallu lil hisabi, dukiya idan kaɗan ce hisabinka ya fi zama kaɗan. Ashe kaga ka samu dukiyar kaɗan ya fi maka a lahira akan ka samu dukiya mai yawa. To ashe akwai abin da mu a tunaninmu alkhairi ne, amma shi a gurin Allah ba alheri ba ne. Annabi ya ba mu misali da mai mutuwa. Don haka idan muka ɗauki misali da annabi Zakariya, annabi Yahaya, an kashe su, alkhairi ne a gare su a wurin Allah akan a bar su cikin fitinar Banu Isra'il. Shine abin da manzon Allah yake faɗa mana, kuma wannan shine zaɓin Allah. Saboda haka idan ka ga wasu miyagu sun yi nasara sun kashe wani mutumin ƙwarai, kar ka ɗauka sun yi nasara, ba nasara suka yi ba. Wannan mutumin ƙwarai shi ya yi nasara. Wannan mutumin ƙwarai shi ya yi nasara. Domin in ka dubi Alƙur'ani wurare daban-daban Allah ya tabbatar mana da wannan abin da annabi ya faɗa. Misali a suratul Anfali aya ta 67, Allah ya ce turiduna arabad duniya wallahu yuridul akhirah. Kaga a nan karara Allah ya fitar da shi, ko kuna son rayuwa ta duniya, sai Allah ya ce shi kuma Allah yana son lahira. Kaga kenan ba abin da mu muke so ne Allah yake so ba. Allah ya ce wallahu azizun hakimun. In ka dubi suratul A'la, bal tu'siruna al-hayata ad-dunya, ku kuna fifita rayuwar duniya, sai Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, alhali lahira tafi alkhairi kuma tafi dawwama. In ka dawo suratul Duha, Allah yake ce ma annabi Muhammad walal akhiratu khairun laka Min al'ula, lahira ta fi maka duniya alkhairi ya kai Muhammad. To ba shi kadai ba ne, hatta annabawa magabata ai lahira ta fi musu alkhairi akan duniya. Idan ka dawo suratul Nahl aya ta 30, wala darul akhirati khairun, Allah ya ce wallahi gidan lahira ta fi alkhairi. Sai ce wala ni'ma darul muttaqin, ya ce kai madalla da lahira ta zama makomar masu kiyaye Allah. Allah ka samu na ciki. So in ka dubi waɗannan gurare na Alƙur'ani da kuma abin da shi manzon Allah ya faɗa, sai ya nuna cewar mutuwa ita ce alkhairi ga mumini akan rayuwar wulakanci. Don haka yasa zaka ga a ce maka an kashe annabi, a ce maka an kashe malami, an kashe wani mutumin kirki attajiri, an kashe wani mai taimakon bayan Allah. Kar ka ɗauka Allah bai sani ba, ya sani. Allah shi ya zaɓi kisan ga waɗannan saboda me? Rayuwar ta lahira ita ce tafi dacewa akan ta duniya. To wannan shine dalilin da yasa za ka ga ga abin da Allah ya faɗa a nan, inna lanansuru rusulana, lallai mu muna taimakawa manzanninmu, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wa yawma yaqumul ashhadu, haka kuma a ranar kiyama. Kaga ya ce yana taimako. Kar ka ɗauka idan an kashe wani mutumin ƙwarai Allah bai taimake shi ba, wallahi wannan taimako ne gare shi. To sannan na biyu, al-Imam Tabari ya ce wannan ayar da Allah ya kawo cewa yana taimako ga manzanninsa, abin da Allah yake nufi an yakuna al-muradu bin nasri al-intisaru lahum mimman azahum. Abinda Allah yake nufi inna lanansuru, kalmar nansuru tana ɗaukar ma'anan al-intisar da larabci. Wato Allah yana cewa muna ramuko ga manzanni da waɗanda suka yi imani. Kar ka ɗauka taimako yake nufi a nan, wanda fassara ta biyu kenan. Fassara ta biyu, abin da Allah yake nufi muna ramawa ga manzanni, muna ramawa ga waɗanda suka yi imani. Saboda haka ba wai Allah ya ce zai kare annabi ba ne, ba wai ya ce zai kare mutanen ƙwarai ba ne, ba lallai ba ne. Saboda haka ana iya kashe ka, amma ka sani komai daɗewa sai Allah ya rama maka. Saboda haka yasa in ka taɓa waliyin Allah, kar ka ɗauka ka kai labari, komi daɗewa sai Allah ya rama mishi. Shine abin da Allah yake nufi, ko dai ya rama masa a nan duniyar, ko kuma yawma yaqumul ashhadu. Shi yasa aka kawo kalmar al-ashhad, ranar da shaidu za su tsaya. Kaga ya fi dacewa da ma'anar al-intisar a maimakon kalma ta an-nusra. Shi yasa Allah ya kawo ranar da shaidu za su tsaya, saboda an cuci annabi, an cuci waliyin Allah. To ranar da Allah zai taimaka musu, ranar da Allah zai yi sakayya gare su, rana ce da shaidu suke tsayuwa. Waɗannan shaidu kuwa, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, suna da yawa. Shaidun suna da yawan gaske, waɗanda za su tabbatar da zalunci kafin Allah ya hukunta hukuncinsa akan azzalumi. So al-Imam Tabari ya ce don haka in ka dubi fassara biyu ɗin nan, kowace fassara ta dace da wannan aya, cewa Allah yana rama wa manzanni mimman azahum, ga wanda ya cutar da su, sawa'un kana zalika bi hadaratihim aw fi gaibatihim. Allah zai rama cutar da aka yi wa annabi ko kuma aka yi wa wani mumini, imma a gabansa, imma kuma a bayan shi. Allah bai tabbatar da guda ɗaya ba. Saboda haka zaka ga wasu Allah ya rama musu nan take. Zaka ga wani waliyin Allah da ka taɓa shi take ne kawai Allah zai maganin ka. Wani kuma fa sai ka wulaƙanta waliyin Allah ka ga kamar ka shanye. A'a, Allah ya ƙyale ka ne, zai ma wani kamu na daban. Amma da duk mutumin da ya taɓa masoyin Allah, to alkawarin Allah ne sai ya yi masa, sai ya rama mishi. Au ba'da mautihim, ko da bayan mutuwa ne. Shine sai al-Imam Tabari ya ce to in ka dubi annabi Yahaya, kama fu'ila bi qatalati Yahaya wa Zakariya, suwaye suka kashe annabi Yahaya da annabi Zakariya? Lokacin da aka zo kashe annabi Yahaya da annabi Zakariya, Allah ya bari an kashe saboda wulakancin da zai biyo baya.
Ya fi muni, saboda haka sai Allah ya ƙyale aka kashe su. To amma bayan an kashe su, al-Imamu Tabari ya ce sullita alaihim min a'da'ihim, sai Allah ya turo ma waɗanda suka kashe Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, Allah ya turo maƙiyansu su kuma wasu kafirai, man ahanahum, waɗanda suka wulaƙanta Banu Isra'ila, wa safaka dima'ahum, suka zubar da jinin Banu Isra'il, sai da suka zubar da jinin Banu Isra'il. Wa qad dhukira anna an-Namrud akhadhahu Allahu akhadha azizin muqtadir. Misali, idan ka dawo game da Annabi Ibrahim alaihi salam, shi Annabi Ibrahim ya yi fama da Numrud. Numrud shine babban kafiri a wancan lokaci. To da ya cutar da Annabi Ibrahim, ya kai ga ya jefa shi a wuta, Annabi Ibrahim har da ya hijira ya bar kasan, wanda ya tabbata a cikin Alkur'ani yake cewa inni muhajirun ila rabbi. To shi Nimrud me ya faru da shi? Shi na Limamu Tabari ya ce to bari ka ji, Allah ya mar kamu, kamu na babuwayi mai iko, shine akaza azizin muqtadir. Domin akwai labarin da ya zo a kitabun Musannaf al-Hafiz Abdurrazzaq an Zaid bin Aslam. Wannan labarin yana da asali daga tabi'i, ko da dai ba shi da asali daga manzon Allah, amma an samu labarin wanda yake cewa innan Numrud, shi wannan sarkin da ya zamani da Annabi Ibrahim wanda ya cutar da shi, ba'asallahu ila zalika al-malik al-jabbari malakan ya'muruhu bil imani billah. Bayan Annabi Ibrahim ya tafi, sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya samu wannan sarkin, ka yi imani da Allah. Fa'aba alai. To tana yiwa bai ma san mala'ika ba ne, ya ƙi yadda ya yi imani shi Numrud. Sun da'ahu saniya, mala'ikan ya sake dawowa ya kira shi, ka yi imani da Allah. Fa'aba ya ƙi. Sun salisa, ya sake dawowa ya kira shi, ka yi imani da Allah. Karo na uku ya ƙi. To sai mala'ikan ya ce mar ijma' jumu'aka wa ajma'u jumu'i. Kaga na an katse mai hanzari. Shi Annabi Ibrahim sun wulaƙanta, sun ɗauka sun sha. Mala'ika ya ce to Allah ya ce in gaya maka, ka haɗa rundunoninka, ni ma zan haɗa nawa, za a yi yaƙi. Saboda ai kaga ya cutar da masoyin Allah Annabi Ibrahim Khalilullah. Saboda haka sai Allah ya ce ka shirya naka sojoji, zan shirya nawa. To Numuru ya ji a jikinsa, saboda shi wannan mutumin, don duk inda aka ce maka wani ya zo gaban sarki ya faɗa mana magana kai tsaye, to wannan sarkin gabansa zai faɗi, don ba kowa ke iya haka ba. In dai ka ga mutum ya faɗi bakar magana a gaban sarki, to akwai abin da ya taka. To sarkin nan jikinsa ya bashi akan wannan fa al'amari babba ne. Saboda haka kuwa da aka ce haɗa sojoji, fa jama'an Numruzu jaishuhu wa junudahu waqta tulu'i shamsi, ya tattaro sojojinsa lokacin da rana ke fitowa. Ka san zamanin Numuruzu duk duniya babu mai ƙarfinsa, da ake cewa yana cikin mutanen da Allah ya ba su mulkin duniya gaba ɗaya. An-Numrud ya haɗa sojoji lokacin fitowar rana, saboda haka yana jiran ya ga sojojin Allah. Fa arsalallahu alaihim baban min al-ba'udi, sai Allah ya ɗan buɗe wata ƙofa kaɗan, sauro ne kawai suka fito. Kaga idan kana jin ƙarfi ƙato ne kai, bari a turo ma ɗan ƙanƙanin abu. Shi da ma Allah yana gwada wa mutum ikonsa. Sai Allah ya buɗe mar baban minal ma'ud bi haisu lam yarau aina shamsi. Sojojin su juya su dubi gabas, ba su iya ganin rana saboda duhun sauro, saboda duhun sauron da Allah ya turo shine sojojinsa. Saboda haka idan kafiri yana jin yana da ƙarfi, bari Allah ya turo mar waɗanda suka fi shi ƙarfi. Wa sallataha alaihim, wannan sauron da suka zo, waɗannan sauran fa akalat luhumahum, cinye naman mutum suke, ba maganan jini ba. Kana nufin ya sha jinin ka, wannan sauran ba haka ba ne. Wa dima'ahum, da naman da jinin haka sauran yake ci. Saboda haka in sun wuce, tarakathum idaman badiya, sai dai kawai kaga kasusuwa a kwance. To shine suka gama, Amma duk da haka Allah bai bar Numuruzu ba, shi ma sauran suna iya cinye shi, amma sai Allah ya ce a'a, abinda za a yi, dakhalat wahida minha man kharayil maliki, guda ɗaya kawai ya shiga hancin sarki, sauro guda ɗaya. Wannan sauran ya samu shiga hancin sarkin, fa makasa fi man kharaihi. To labarin da yake maiwa yana da asali da Banu Isra'ila, sai da wannan sauro ya zauna a hancinsa 400 sanatin, shekara 400. Azabahu Allahu biha, Allah yana mar azaba da wannan sauron. Saboda haka wannan sauro in ya tashi motsi a kwakwalwansa, ƙaiƙayi ke damunsa, babu maganin ƙaiƙayi na face a nemo guduma a bugi kan sarkin nan da wannan guduma. Fakana ya durabu ra'sahu bil mizrabi. Saboda haka akwai mutumin da aka bashi aikinsa kenan, ana biyan shi albashi, ya ɗauko guduma ya doki kan sarki. Shi da kansa sarkin ma yakan buga, ya ce fi hadhihi mudda kulliha, tsawon wannan shekara 400 kafin sai ya ce hatta ahlakahu Allahu biha, sannan a ƙarshe Allah ya karɓi ransa. Kaga sai da Allah ya mar azaba ya wulaƙanta shi kafin na ya karɓi ransa. Kaga dai abin da ya ma Annabi Ibrahim abu ne wanda yake ya ƙoƙarin ƙona shi, ya yi ƙoƙarin cutar da shi, ya ɗauka ya shanye, alhali azabar tana zuwa komi daɗewa. Saboda haka yasa shi mugu kare ya ɗauka ya shanye. Wallahi duk mutumin da ya mugunta ya jira ranar da Allah zai turo fansa a kan shi, don babu makawa sai Allah ya ɗauki fansa. Wannan labarin yana tarihu mulukin rusul wa tarihun rusul wal muluk na al-Imam tabari, yana mujallar na farko shafin 110, kuma yana tafsirinsa, tafsirin wannan ayar da muka karanta ta tafsirin Jami'ul Bayan. Sannan labarin zaka gan shi a littafin Ibn al-Asir al-Kamil fi Tarikh. Ibn al-Asir ma ya kawo shi, yana mujallar na farko shafin 103. Haka Ibn Kasir ya kawo labarin nan a littafin tarihinsa al-Bidayatu wan Nihaya, mujallar na uku shafi na mujallar na farko shafin 342. Don haka za mu iya fahimtar abin da Allah yake nufi da cewar inna lanansuru rusulana, lallai muna taimakon manzanninmu. Ai kaji abin da Allah ya ce fil hayati duniya, ko dai a nan duniya, wa yawma yaqumul ashhadu, Allah yake cewa haka nan kuma ranar kiyama. Wato ko dai Allah ya ba da taimakon a duniya ko kuma ya ba da taimakon a lahira. Kuma ai tana nuna cewar Allah yana taimakon muminai duniya da lahira. Allah ka ba mu taimakonsa, taimakonka. Saboda haka yasa da yake magana akan azzalumai, don banda azzalumi babu wanda zai ƙoƙarin kashe annabin Allah da waliyin Allah. To shi yasa Allah ya ce yawma yaqumul ashhad, ranar da shaidu suke tsayuwa. Wace rana kenan?
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum, ranar da uzuri hanzari na azzalimi ba zai amfane shi ba. Don haka azzalimi ba zai ba da wani hanzari a gaban Allah a ranar kiyama hanzarin ya tasiri ba, babu. Saboda me? Abinda Allah ya faɗa, yawma yaqumul ashhadu, ranar da shaidu suke tsayuwa. Ai ba a ce maka shaida ɗaya ba, shaidun Allah suna da yawa, kuma Alkur'ani ya gaya mana su da dama. Alal misali, shaidar farko dai duniya ce. Duniyar da muke kanta ita kanta shaida ce, wanda Allah da kansa ya faɗa mana, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ranar tashin kiyama ƙasa za ta ba da labari, ƙasa za ta ba da labarin duk abin da aka yi a kanta. Kuma Allah ya ba mu ishara da yadda za mu gane ma. A yanzu kana gani akwai ilimi da yawan zuwa duniya, saboda haka duk inda kake an ma sani. Saboda haka yanzu in kana son ka tafi wata unguwa ne Abuja, in ka buɗe Google Map da ka danna sai kai ka. Kana ganin Bature ya san ka, to bare kuma Allah. Bature ya san inda kake da inda kake son zuwa, to bare kuma Allah mahaliccin Bature.
Saboda haka yasa duk inda ɗan adam ya tafi, ƙasa ta sani, kuma wallahi za ta ba da labari. Saboda haka idan ka yi zalunci a ɓoye, to ai a doron ƙasa kai zaluncin ko? In wani bai ganka ba, ƙasar da kake kanta ai ta san abin da aka yi. To ita kanta ƙasar za ta faɗa, wane shi ya kashe wane, wane shi ya yi satan dukiyar wane, wane shi ya cuci wane, kuma ga lokacin, ga inda ya shiga. Shi yasa Allah ya ce bi anna rabbaka auha laha, saboda Allah ya mata wahayi. Kaga shaida ƙasa. Sannan na biyu, wanda shi kansa Annabi Muhammad shi ma sai ya ba da shaida, dan akwai wanda zai tashi ya gardama ya ce ai shi bai ma san sata laifi ne ba. To sai a ce ina Muhammadu, wanda ya zo cikin Suratu Nisa aya ta 41, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Shine Allah ya ce to ya abu zai zama ranar da za a kawo Annabi Muhammad ya ba da shaida ga al'ummarsa gaba ɗaya. Ka taɓa cewa sata laifi ne? Ya ce na faɗa. To ka gama aiki, je ka. Saboda ka in ma ka yi gardaman baka san satan laifi ba ne, to sai an kawo annabi ya bayar. Na uku, annabawa gaba ɗaya wanda ba Annabi Muhammad kaɗai ba, shi ma bayaninsa ya zo a Suratul Nahl aya ta 84, wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan. Kaga ya gwada duk wata al'umma sai Allah ya tada mai shaida a cikinta. Thumma la yu'zanu lil ladina kafaru wa lahum yusta'tabun. Allah ya ce saboda haka yasa ba za a saurari uzurin kafiri ba. Kafiri ba shi da uzuri, babu wanda ya isa ya ce ya ƙure Allah a ranar tashin kiyama. Duk inda kake tsammanin za ka iya samun uzuri, wallahi Allah ya toshe. Sannan na huɗu, tana yiwuwa mutum ya ce to ni ai ban yi zamani da Annabi Muhammad ba. Sai Allah ya ce to babu laifi, ai akwai malamai. Saboda ka yi sa malamai ma za su ba da shaida a kiyama. Idan ka ce baka taɓa sanin sata laifi ba ne, to sai an tada malamin unguwanku ya ba da shaida, ya taɓa wa'azi kaji. Wanda ya zo a Suratu Hudu aya ta 18, nan ne Allah ya haɗa su gaba ɗaya a kalma guda. Wa yaqulul ashhadu, masu shaida za su ce ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim, kaga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, saboda haka za su ce ala la'natullahi ala zalimin, tsinewar Allah ta tabbata ga dukkan azzalumai. Allah ya kare mu. Na biyar, sannan mala'ikun da suke tare da mutum su ba da shaida, saboda duk inda ka shiga ka fita ba ka rabuwa da waɗannan mala'ikun, wanda Allah ya kawo bayaninsu a Suratu Qaf aya ta 21, wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun. Kowane rai, in ji Allah, kullu nafsin, duk wani rai zai tashi a kiyama da waɗannan mala'iku guda biyu, sai sun ba da shaidar abin da ya aikata wanda sun rubuta. Na shida, idan ma duk waɗannan sun gagara, sai Allah ya ce kai a daina ma batun shaidu, jikinsa ya ba mu bayani. Jikinka da kanka shi zai ba da bayani, wanda shi ne bayaninsa yake Suratu Fussilat, wa yawma nahshuru a'da Allahi ila nar, ranar da za mu tattaro makiya Allah a tura su a wuta. Allah ka saba mu ba ne. Fahum yuzauna, don haka ana karkasa su. Hatta idza ma ja'uha, sai sun zo ga wutan za su fara gardama, mu ba abin da muka yi. Sai Allah ya ce shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum. A lokacin da jin mutum da ganin mutum da fatar mutum za ta ba da shaida bima kanu ya'maluna, abin da suka aikata a duniya. Saboda ka in ma ka ki kowace shaida, to ai kunnanka in zai yi bayani ba kai saka musanta ba, idonka ya ba da shaida, fatar jikinka ta ba da shaida, kafarka ta ba da shaida. To ta dai na bakwai, kai kanka ma sai ka ba da shaida gaban Allah. Duk inda mutum ya kai ga ƙin gaskiya, wallahi sai ya faɗa da bakinsa ya yi laifi. Kaga bayan waɗancan shaidun, shi wanda ya zo a Suratul An'am aya ta 130, Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya atikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba? Manzannin na kuma mutane, ya kusuna alaikum, suna karanta muku ayati, ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, Suna gargaɗin ku game da haɗuwa da ni a wannan rana. Allah zai tara mutane da aljanu gaba ɗaya ce, shin hakan ya tabbata ko a'a? Ƙalu, za su ce, shahidna ala anfusina, mun ba da shaida mu rayukanmu. Allah zai tabbatar da wannan, mun ba da shaida ma rayukanmu haka ne. Shine sai Allah ya ce wa garratumul hayatud duniya, amma kaga rayuwar duniya ta ruɗe su. Amma a yau lahira fa, wa shahidu ala anfusihim, sun ba makawunan su shaida ala annahum kanu kafirina, sun tabbata kafirai a rayuwarsu ta duniya. Allah ka tsare mu. Shi yasa da Allah ya ba da hujjoji, in ka dubi Alkur'ani zaka ga dalilai masu ɗimbin yawa waɗanda suke nuna maka cewar shaidun Allah suna da yawa a doron ƙasa. Shaidun Allah suna da yawa. Babu yanda za a yi ɗan adam ya tsira a filin hisabi sai da rahamar Allah kurum. Shi yasa Allah ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum, ranar da hanzarin azzalumai ba zai amfane su ba. Me ake nufi da hanzari? Me yasa ka cuci wani? Sai ce ban san cuta ne ba. Ai kaga hanzari yake bayarwa da jahilci ko? Ko kuma a'a, me yasa ka cuci wani? A ce an sa ni ne in cuce shi. Kaga yana ba da hanzarin cewa tilasta shi akai. To duk wani uzuri da azzalimi zai bayar, Allah ya ce a ranan ba zai amfane shi ba. Sannan kuma walahumul la'natu, suna tare da tsinewar Allah. Walahum su'ud dar, suna tare da mummunan gida, wato shine gidan wuta. Allah ka tsare mu. Don haka yasa azzalimi a ranar tashin kiyama, kafin ma Allah ya sa shi a wuta, sai an tsine mar albarka. Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan. Alqur'ani ya tabbatar da Allah yake cewa ala la'natullahi ala zalimin. Azzalimi bai shiga wuta sai an tsine mar albarka, kuma duk uzurin da zai bayar Allah ba zai karɓa ba. Allah ka tsare mu.